Ka take nima ganawa.
Ubangidan fita kunya.
This is the leader, promoter, and the founder of a TKG, Engineer Faruk Ahmed Umar Ɗanmajen Gwandu, Gamjin Kabi. The TKG movement was conceived as a dynamic political and social initiative dedicated to promoting the leadership ideals and development vision of President Bola Ahmed Tinubu, GCFR, and His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, the Executive Governor of Kebbi State. Founded in the spirit of progress, inclusiveness, and continuity, the TKG movement emerged during the 2023 general election as a formidable grassroots structure designed and mobilized support, foster political awareness, and bridge the connection between governance and the people.
Faɗa kowa ba, amma muna jin abin da ke tafiya ƙasa. Ko buɗe ido, kan mage ya waye. Abin da za a yi zo da shi nan muna hasashe ya kamata ku kula da APC da PDP da wani mega party za a yi, wallahi duk al'umma da ne is part struggle for power, duk ƙarya ce. Saboda haka ku buɗe nan ku za a zo da magana ana yunwa, ana menene, kashe-kashe da sauransu. Shekara 20 muna cikin wannan issue na Boko Haram, har yayi transforming into insurgency, banditry, armed robbery. Dama ya daɗe da mu. So ka yi tunani ka ɗora ma wannan gwamnati domin kana son ka kashe ta. Jama'a ko harkanta akwai wannan tunani. Bai kamata mu bari waɗanda mutane su yaudari talakawa ba. Babu waɗanda za su yi jagora na faɗaɗɗakar da wannan abu lafaci su. Saboda haka ina kira gare ku, don Allah ku jajirce. Kar ku yi tsammanin it is going to be bed of roses haka kawai. Wallahi, wallahi, ku saurari abin da ya biyo gaba kuma ku shirya da wannan yaƙi. Duk abin da za ake son a zo na propaganda akan a saukar da wannan gwamnati, duk ƙarya ce. The same APC ne suka moving PDP, suka sake dawo APC, suka sake koma PDP. Tunani ya canza? Bai canza ba. Ta yanayin ta da mulki bai canza ba. So duk ƙarya ce, so mu ne kawai. In ka iya bakinka, ka fita kanka. Ku ne bakin gwamnati, ku fidda ita cikin wannan ƙangi da za ku kasance. Saboda haka, na farko ina godiya da ba da ciyaman da kuka yi, na karɓa da hannu biyu. Wannan abu da kuka yi wallahi ba ƙaramar karramawa ba ce. I am not taking it for granted. I want to assure you that one. And na san gwamna yana farin ciki da abubuwan da kuke yi. Duk posting, duk wani faɗakarwa da kuke, wallahi na gani. Ban san ku haka maybe face to face, amma wasu kuma na riƙe sunayensu yawan abubuwan.
Yayan gobe ido sai ka murje na matasan muku amsa.